A ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya da sauran ƙasashe daban-daban a faɗin duniya. A yanzu haka jama'a, labarin da muke samu a yanzu shine rundunar sojin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta tabbatar da cewa ta kakkaɓo wani katafaren jirgi mara matuƙi na ƙasar Amurka da ya zo yake shawagi a lardin Hormozgan. Rundunar ta tabbatar da kakkaɓo wannan jirgin ne sakamakon shawagin da ya zo yana yi a wannan lardi, inda rundunar ta ƙara da cewa air defense system ɗinsu, wato na'urar kare sararin samaniyar ƙasar Iran, ita ce ta yi nasarar kakkaɓo wannan jirgi, inda wannan jirgin mai ƙirar MQ-9 ya yi kaca-kaca sakamakon kakkaɓo shi da aka yi zuwa yanzu. Wannan ya nuna cewa lallai tabbas kowane lokaci a yanzu haka ƙasar Iran a shirye take, ba ta yi wasarere ba sakamakon tsagaita wuta da aka yi. Tana nan ta shirya kuma ta baza air defense ɗin system ɗinta a kowane sassa daban-daban na faɗin ƙasar, sakamakon kowane lokaci ta san cewa wannan ƙasa ta Amurka za ta iya shammata, za ta iya cewa za ta shammace ta, ta kawo mata munanan hare-hare, wanda dama ai tsagaita wutan nan da aka samu ba wai wata yarjejeniya aka ƙulla cewa za a yi ba, kawai dai ita Amurkan ta tsagaita kai hare-hare ƙasar Iran ne, ita kuma Iran ita ma tunda ta ga Amurka ta tsaya, ita ma ta tsaya. Amma magana ta gaskiya, ba wai an sa wani lokaci na za a yi sulhu ba ne ya sa aka tsagaita wuta ba. Shi sa al'umma da dama, majiyoyi da dama, manya-manyan kafafen yaɗa labarai suke ganin cewa ko makaman Amurka su suka ƙare sun yi ko kuma sun yi rauni ne, shi isa Amurka ta dakata da kai hare-hare. To kaga kwan dole ya zama dole ƙasar Iran ta zama na kowane lokaci tana cikin shiri, ba za ta yi wasarere da wannan tsagaita wutar da aka yi ba. To Allah na tuba ma, ba a an tsagaita wuta sakamakon yarjejeniya da za a yi, aka ce za a yi na sulhu. Ana cikin sulhu Amurka ta kai har ta kawai Iran, Jamhuriyar Musulunci ta Iran hari. To ina ga kuma ma ba ma wai sulhu za a yi ba, kawai aka ɗauke wuta, aka ɗauki, aka ji ɗuf, Amurka ta daina kai hari. Kun ga akwai wani abu a ƙasa kenan. Sannan sakataren baitulmalin Amurka ya bayyana wa duniya cewa Iran za su sa wa Iran takunkumin da duniya za ta yi mamaki irin takunkumin da za ta sa mata, inda ya bayyana cewa nan da 'yan kwanaki kaɗan za su bayyana irin matakin da za su ɗauka na irin takunkumin da za su ƙaƙaba wa Iran, wanda Iran sai ta gwammace kiɗa da karatu idan suka sa mata takunkumi. Sannan ya bayyana cewa gaba ɗaya mashigin ruwan ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, inda take samu take shigar da kayayyakinta ta ruwa, za su ci gaba da rufe wa'annan mashigan ruwan. Yanzu haka abubuwan da yake faruwa kenan yanzu haka. To idan ba a manta ba dai, dama dai ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran a cikin takunkumi take yanzu haka, kamar yacce ma aka sha faɗi, yanzu ta haura sama da shekara 40 da takunkumin hana siye da siyarwa da Amurka ta sa mata ga ƙasashen duniya. 'Yan tsirarin ƙasashe ne kaɗai suke iya siye da siyarwa da ƙasar Iran, su ne ƙasashen Rasha da China. Su ne wa'annan ƙasashen da suka fi mu'amala sosai da ƙasar China da ƙasar Jamhuriyar Musulunci, sakamakon raguwar ƙasashen suna tsoron su yi mu'amala da ita. In ba haka, in suka yi mu'amala da ita, to fa ƙasar Amurka za ta iya ɗaukan mataki akan wannan ƙasa. To kun ga duk da an sa mata wannan takunkumin na shekara 40, amma wa'annan mutane ba ko gezo wannan takunkumin bai nuna ba, Ba su daina abin da suke ba, ba su daina ci ba, ba su daina sha ba, ba su daina walwala ba, kuma ba su sai daina ƙoƙarin samar wa ƙasashensu ci gaba ba. Duk fa da wannan takunkuma, amma a haka mutanen nan fa suke ƙera irin dukkanin na'urai da makaman da suke iya yin wannan gwagwarmayar, tunda sun san cewa irin wannan rana ta za ta zo. To fatan mu a nan, Allah Ubangiji ya ci gaba da taimaka musu. Dama Allah ne yake taimakar su, ba wani ba. Duk abin da suka samu kawai daga taimakon Allah ne. To Allah ya ci gaba da taimakawa insha Allahu. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ƙara sada ku da masu kawo mana rahotanni akan dukkanin abubuwan da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya da sauransu, a ji wasu bayanai daga bakin su, musamman daga bakin Malam Usman da Dr. Bawa Ƙadiri da dai sauransu.
Wato tambaya aka yi wa IRGC Commander Mohammed Reza Naqdi cewa kafin wannan yaƙin labari ya zo cewa kuna da 3000 ballistic missile, you understand? Sai ya ce, bari in gaya maka wani abu, mu ba mu dogara da akan missile namu da drones ba, mun dogara ne akan aƙidanmu da Allah. Duk nasarar da muka samu mun dangana shi da Allah. Ya tambaye shi, ya ce muna da, ya ce abokanan gaba, musamman Mossad da CIA, Zionist regime, ya ce kullum suna so su san yawan missile da muke da shi, amma abin da ba su sani ba shine missile da muke ƙerawa, muke harbawa, ya fi wanda muke ƙerawa. Wato kafin in ci gaba da bayani ba, shine da bakinka za ka iya kuskuren tuntuɓin magana, abokin gabanka ya san abin da kake da shi, you understand? Wato Western media abin da suke so shine suna tura wannan 'yan jaridun saboda 'yan jaridun su ringa tambayan wannan IRGC commanders saboda su gano a ina suke ƙera makami, yawan makamin da suke da shi, sai su yi calculating, sai su gama da su. Anything you love and you want it to last, keep it a mystery from the people. What they don't know, they can never rule. Duk abin da kake so kuma kana so wannan abun ya jima, ka ɓoye shi a gun mutane. Abin da mutane ba su sani ba, ba za su taɓa lalata shi ba. Abin da mutane suka sani ne za su lalata shi. Wannan darasi ne wa kowa. Kafin in ci gaba. Wato ya ƙara ci gaba, ya ce masa, to bari in gaya maka, ya ce to a ina ne kuke yin wannan ballistic missile, a ina kuke ƙerawa? Underground ne kuke yi, a ƙarƙashin ƙasa? Sai ya ce masa, kai, bari in gaya maka wani abu, in different ways, a ko ta ina, a different ways, a ko ina da muna yin shi, a ko ta yaya muna yin shi. Ya gaya masa. Kaga bai bashi ansa ba. Kaga da ya ce muna yin shi a ko ta ina, bai bashi ansa ba. Sannan ya ce kuma a country that is vast, ya ce da ƙasan da muke da girma, muke da yawa, muna da hanyoyin da muke yin shi ko ta halin yaya ko yaya. Kaga wannan ba ansa ba ne. Yanzu ya rage gare ka ka yi tunani, amma ban baka ansa ba, you understand? Ansan da yake nema bai bashi ba, you understand? Ya ce we do it in different ways and a country that is vast, ƙasan da yake da girma, muna yin shi ko ta halin yaya, kuma muna yin shi securely, wato muna yin shi in the sense that ba za a iya gano shi ba. Wato muna kare shi, muna protection securely, shine muna kare shi da ba za a iya gano shi ba, kuma ba za a iya kai mishi hari ba. Kaga bai bashi ansa ba. Ya bashi ansa very intelligent, because now tambayan shi nan yana halaka da in ka amsa wannan tambayan, to na farko shine za a san sirrinka, an gama da kai. Wannan an gama ta kai da kanka za ka tona asirin kanka, abokin gaba ya gama da kai. Kun ga dai Mossad agents da IDF officials yadda suka ce they were shocked, hankalinsu ya tashi yanda Iran rapidly suka yi recovery ɗin ballistic missile nasu. In fact, production site, missile production site da kuma stockpile nasu wanda suke da shi wanda ba underground ba, inda suka kai musu hari suna tunanin cewa sun yi destroying ɗinsu into pieces, cewa zai wahala su yi recovering ɗin wannan ballistic missile kuma inda suke ƙera makami. Amma abun ya ba su mamakin cewa ƙasan Iran sun yi ƙoƙari sun yi recovering ɗin shi da wuri, in the sense that now suna da ballistic missile. Nobody knows, ba wanda ya san yawan ballistic missile da suke da shi, ba wanda ya sani, sai su ne kaɗai suka sani. Su kuma Isra'ila, they are skeptical, wato suna dana shi, suna ban san yadda zan putting ɗin shi da Hausa ba, wato suna taka tsantsa, taka tsantsan cewa idan mun kai hari ƙasan Iran, muna tunanin abin da zai biyo baya.
Shin harin yaushe zai dakata? Saboda yawan missile da Iran suke da shi shine zai dakata cewa idan mun kai hari za mu yi nasara ko ba za mu yi nasara ba, saboda ballistic missile ɗinsu zai koya mana hankali. Allah sa mu dace. Manya-manyan sojojin ƙasar Isra'ila da kuma manya-manyan Mossad, hankalinsu ya tashi sosai. They were shocked da yanda ƙasar Iran ta farfaɗo da high speed ballistic missile ɗinta, wato recovery, sun quickly recovering their high speed ballistic missile. Saboda a 2024 ƙasan Isra'ila ta kai hari 100 missiles, ta yi amfani da ta kai hari, ta using 100 missile wurin kai hari da industrial military production, wato inda ƙasan Iran take ƙera makami da kuma inda take ajiyar makami, because ƙasan Mossad agents sun yi calculating yau nawa ƙasan Iran take da shi, wato high speed ballistic missile, wato ballistic missile, makami mai linzami mai dogon zango, nawa take da shi. So sai ta kai hari production site ɗinta, ta kai hari, tana tunanin cewa ta murƙushe shi, cewa zai ɗau shekara ɗaya, biyu zuwa uku kafin ƙasan Iran ta yi restoring ɗin shi. In 2025, idan kuka iya tunawa, June 2025, ƙasan Iran, ƙasan Isra'ila ta ƙara kai hari ƙasan Iran. Ta ƙara kai hari ƙasan Iran, inda ta kai hari production site. Tana tunanin cewa ta yi laga-laga da production site ɗin shi, wato tana tunanin cewa makamin da ƙasan Iran take da shi, wato high speed ballistic missile, bai wuce 2600 ba, kuma tana tunanin cewa shi ma ta rusa shi, ta yi dismantle ɗin shi. Wannan zai ɗauki lokaci kafin ƙasan Iran ta mallaki makami. Maza maza ƙasan Iran sai ta yi restoring ɗin shi, sai ya zamana cewa tana da missile da yawa. Saboda the truth of the matter shine abokanan gaba, wato ƙasan Amerika da Isra'ila, suna tunanin cewa sun san yawan missile da ƙasan Iran take da shi kuma nawa take yi, su sun sani. Su kuma ƙasan Iran, an yi hira da IRGC commander Mohammed Reza Naqdi, inda ɗan jaridan nan ya tambaye shi, ya ce masa, kana tunanin cewa how many missile kuke da shi? Sai ya ce the truth of the matter shine mu ba mu dogara akan missile ɗin ba, mun dogara akan aƙidan mu da kuma Allah, understand? Sannan kuma yawan missile da muke da shi wanda muke harbawa ya fi wanda muke ƙerawa. Wato ya so ya bashi ansa ne saboda ya zo a matsayin agent na CIA da Mossad in disguise. Ya so ya bashi ansa, amma bai bashi ansan da yake so ba. Wato su suna calculating su gane cewa yawan missile da ƙasan Iran take da shi, ballistic missile da take da shi, wanda idan sun fara yaƙi da su, to missile ɗinsu zai ƙare, su ci su da yaƙi. To kuma a zahiri Iran zai become unpredictable, su rasa gane kansu, yawan missile da suke a rana, yawan yadda suke da shi. Ka san saboda dabarun yaƙi ba za ka fito ka ce ga abin da kake yi ba, saboda abokin gaba zai calculating abin da kake da shi ya gama da kai. So abin da yake faruwa kenan. In 2026, hiran nan da aka yi da ɗan jaridan BBC, ya tambaye shi cewa kafin a fara yaƙin nan, that is February 28, kuna da 3000 ballistic missile a rumbunku, kana ganin nawa kuke da shi kuma a ina kuke ajiyewa? Sai ya tambaye shi ya ce the truth of the matter shine the Zionists, that is the Mossad da kuma CIA, suna so su san yawan nawa yawan makaman da suke muke da shi kuma a ina muke ajiye makamai. Mu ba mu dogara da makamai ba, kuma mun dogara da akan Allah ne. Kuma yawan makaman da muke yi, muke harbawa, ya fi wanda muke ƙerawa. Sannan kuma inda muke ajiye makamai, we do it in different ways. Ya ce ko kuna ajiyewa underground ne? Yake tambayansa. Ya ce no. Ya ce we do it in different ways, they do it in different ways. Wannan ansan ya bada, kaga bai bada ansa ba. Ya ce muna yin shi a ko ta yaya, ko ta yaya. Kaga bai bashi ansa ba. It is left for him now ta ringa tunani, a'a underground ne, a'a ƙasa ne, a'a wani ƙasa ne. Ya bashi ya zama unpredictable. Yanzu ba su gane kanshi ba. Wato ba na sha gaya muku cewa duk wani ɗan jaridan da ga an tura shi daga Western media, because da IRGC sun riga da sun yanke hukuncin cewa ba za su ƙara yin tattaunawa da Western media jarida ba. To amma saboda Western media suna proscribing ɗin IRGC a matsayin 'yan ta'adda, sai suka ba da dama saboda kar su kalle su a matsayin mutane masu tsaurin cewa sun tsani Western media. No, sai suka ba su dama wannan karon zo su hira da su. Despite cewa sun ba su dama, amma tambayoyin da ya yi wa IRGC Commander Mohammed Reza ya nuna cewa tambaya ne wanda idan ya yi slip of tongue, ya yi kuskuren magana, to an tona asirin ƙasan Iran. Amma da yake he is very intelligent wurin ansa tambayan, bai samu ansan da yake nema ba. Shi yasa Israelian Mossad officials da IDF officials, they were shocked cewa despite cewa sun yi attacking ɗin ƙasan Iran 30 times, amma har yanzu Iran sun yi rapidly restore na missile arsenal ɗinsu. Idan kuka iya tuna kwanakin baya, ƙasan Iran ta ce most of the missile storage da kuma missile production nasu, inda suke kera makami da kuma inda suke ajiyar makamin da aka yi attacking din shi, sun yi restoring din shi. Most of the missiles sun ɗauke shi daga gun wanda ya saura, wanda bai lalace ba, sun ɗauke shi sun kai shi underground city nasu, wato underground facility storage nasu. So yanzu abokanan gaba suna timing ne cewa a'a, shin ƙasar Iran tana da 500 missile, ballistic missile ne, ko 1000 take da shi? Saboda idan sun fara attacking ɗinsu, suna tunanin yaushe yakin zai dakata, because a wannan yaƙi, idan kuka iya tunawa, CENTCOM Commander Brad Cooper ya gana da Eyal Zamir, Chief of Staff na ƙasar Isra'ila, inda suka tattauna a ce cewa za su kai hari ƙasar Iran, amma suna neman taimakon ƙasar Isra'ila wurin striking ɗin ƙasar Iran. Wato suna so su yi coordinated attack, su kai hari su biyu su haɗa su kai hari ƙasar Iran. To amma abin da Isra'ila take tsoro shine how many ballistic missile ƙasar Iran take da shi, saboda idan ta kai hari ƙasar Iran, bata san yadda harin zai tsaya ba. Ba wai hitting kai je kai hitting ɗin ƙasar Iran sai ka dawo sai kai shiru Iran. A wannan karon Supreme Leader ya ce yakin su zai koma offensive. Wato yanzu ma ya bada umarnin cewa blockade da na US naval blockade da ƙasan, wato sojojin ruwan ƙasan America da suka tare, take tare jirgin ƙasan Iran a Strait of Hormuz, wato nan Indian Ocean, inda suka tare Indian Gulf of Oman, suka tattare suna tare jiragen ƙasan Iran. Ya ba da dama yanzu a yi offensive, a je a kai musu hari. Ya ba da lokaci, in dai ba su daina ba, to a je a kai musu hari a gama da su, saboda ya ba da dama wa jiragen ruwan ƙasan Iran wanda suke sai da mai da gas da sauran kasuwanci su wuce. Allah samu dace.
Assalamu alaikum. Wai menene gaskiyar magana da aka ce ko kuma rahotanni da wato suke nuni da cewa America tana so ta amfani da nuclear bomb a ƙasar Iran, inda ita kuma Iran ta mai da martani ta ce idan har America ta sake ta amfani da nuclear bomb, ita kuma za ta mai da martani da wani abin da ya fi nuclear bomb, inda aka wato aka rika turo mini tambayoyi. Akwai irin su Wadata Communication wanda ya daɗe na bibiya ta a da yawan su sun ce in dai ba sun ji daga gare mu bane, a wato ba sa fahimta abubuwa. Mu kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, kuma ba za mu ba da kunya ba, za mu ci gaba da faɗin gaskiya. A tun ba a fahimtar mu, yanzu majority mutane suna fahimtar wato alƙiblar mu. To masha Allah, abinda wato ya faru shine a gazance sahihi a nan. Abin da ya faru shine wato a jiya akwai hira da aka yi da wani general na Iran mai bawa Ahmad Vahidi shawara na musamman. Wato Ahmad Vahidi shine tabbataccen shugaban IRGC na yanzu wanda aka tabbatar da shi kwanan nan, wanda ke da an daura shi ne kawai bayan mutuwar Muhammad Pakpour, wanda shi kuma Muhammad Pakpour ya karba a hannun wato Hussein Salami, wanda aka kashe shi, wanda Israel ta kashe shi a yakin kwana 12. Daga nan Muhammad Pakpour ya take over, shi ma aka kashe shi a wannan yaki, sannan Vahidi ya take over wanda aka tabbatar. To akwai mai ba shawara na musamman wanda ake cewa wato Brigadier General Mohammed Reza Naqdi. Wato an hira da shi, akwai kafar yada labarai da ta hira da shi wanda ake cewa wato PBS Television. PBS Television wato kafa yada labarai ne na Amurka, amma tana da rassa da wakilai a wurare daban-daban, inda wakilin wato kafa waɗannan yada labarai a Tehran ya hira da wannan general din, wato General Mohammed Reza Naqdi. Shi kuma wakilin wannan PBS News din, wato kafa yada labarai ta Amurka a Tehran, wato shi kuma sunansa Reza Saya. Reza Saya shine correspondent wanda ya hira da wannan janar din, a inda ya mashi tambayoyi daban-daban. Wato a cikin tambayoyin da ya masa akan ya aka yi yadda ya hira da kafa yada labarai na Amurka. A da an san ita Iran ba ta da ta hira da kafa yada labarai ta Amurka, inda ya ce Babu wani zance haka a kawai idan ta kama za a yi, kuma ba ta kama ba za a yi ba. Ba so wannan abin da so akwai tambayoyi da yawa akan yaƙi, ya suka ga ƙarfin Amurka, ya yaƙin ya kuma ya suka ga ƙarfin ita Iran da sauransu. To har aka zo wato issue na nukiliya, shi mai correspondent ɗin, wakilin wannan gidan talabijin na Amurka a Tehran, shi ya tambaye wannan general ɗin, idan Amurka ta amfani da nuclear bomb a ƙasar ku kuma ya za ku yi? Ansan da ya bayar, bai ce za su yi amfani da abin da ya fi nuclear bomb ba, cewa yi za mu ƙaddamar da har-hare a sansanonin Amurka a faɗin duniyar nan. To inda ake tambaya, kaga bai ambaci cewa zai amfani, saboda na sha muku bidiyo, har yanzu dan adam bai ƙirƙiri abu mai bala'in nuclear bomb ba. Har yanzu babu wani abu mai bala'in nuclear bomb, shine ya sa ma aka hana amfani da shi. Za ku ga ana ƙirƙirar sauran makaman yaƙi, ba a matsa mutane, amma akan nukiliya ana matsa mutane. To wannan shine ansan da ya bayar, ce za su ƙaddamar da hare-hare a sansanonin Amurka a faɗin duniyar nan. To shi kuma wato me ma ya kawo wannan magana? Wato kwanan nan akwai wani tsohon shugaban Mossad inda ya tura Amurka da bayanai cewa wannan wajen nukiliya na Fordo, wanda a yaƙin kwana 12 Amurka ta ce ta dirar da bamabamai guda 12, wato bunker buster bomb, lokacin ta shigo da B2 bomber ta shiga wannan wuri, wato inda bamabamai suka nutsar da wannan uranium ɗin nan na Iran wanda bata tarwatse ba, suka yi ƙasa, wanda Isra'ila yanzu take nuna ma America fa sai an koma wannan wurin an kuma tarwatsa wannan wurin, in ba haka ba wannan uranium ɗin suna nan a nan gurin. Wannan shi fara ake fara tunanin kada America ta yi amfani, tunda an yi amfani da bunker buster bomb ya nutsar da shi bai tarwatsa shi ba. To what is the next thing? Bomb biyu suka rage wanda za a yi amfani da su. Akwai tactical nuclear bomb, wato akwai kuma strategic nuclear bomb. Bambancin tactical nuclear bomb da strategic nuclear bomb shine tactical nuclear bomb shi ƙaramin strategic nuclear bomb ne, amma duk illarsa ɗaya ne. Shi wannan zai barna ne a wuri mai yawa, shi that is strategic. Shi kuma tactical zai barna ne a wuri localized, wato misali ko a tsauni ko a barikin sojoji ko a wani gaban wani abu, shi iya barna zai a wuri, amma duk illarsu iri ɗaya ne, suna da ƙarfi da illa da sauransu. Bambancin su kenan. To kuma ba a taɓa amfani da shi tactical nuclear bomb, amma an yi amfani da strategic ɗin lokacin da ita kan America ɗin ita ta yi amfani da shi a Nagasaki, a Hiroshima, a ƙasar Japan a 1945. To wannan shine tambayan da aka yi wannan general ɗin, kuma an san da ya bayar shine za su ƙaddamar da hare-hare a wurare daban-daban a duniya, sansanonin Amurka a duniya. To shi ake tambaya, wani abu za su yi amfani da shi su ƙaddamar da wani hare-hare? Mun riga mun sani, wato missile din a Iran da drone ɗinta za su iya shiga ko ina a Gabas ta Tsakiya, kuma za su iya shiga wasu wurare a ɓangaren Europe, za su iya zuwa Greece, za su iya zuwa London, za su iya zuwa UK, za su iya zuwa Ukraine, za su iya zuwa wannan yankuna, za su iya zuwa ɓangaren China, za su iya zuwa ɓangaren Pakistan, za su iya zuwa duk, za su iya kai wannan hare-hare, saboda an ga an gwada a lokacin da ita Iran ta kai hari a wato Diego Garcia, a nan wani tsibiri a kan wato tekun India, wanda yana da nisan kilomita 4,000. Wannan wurare kuma da aka lissafa nisan kilomita 4,000 ne, wanda ke that means Iran tana da missile ɗin da zai kai wannan wurare. To amma kuma ya ce sansanonin Amurka a faɗin duniya, wato zai iya zuwa ƙololuwar ƙarshen Europe, zai iya zuwa ƙarshen North South America da sauransu. To me yake nufi? Abin da yake nufi a nan, Iran tana da proxy subcontractors. Banda proxy da kuke ji na Houthi, banda proxy da kuke ji na Hamas, proxy da kuke ji na Hezbollah, proxy da kuke ji na Al-Sham Shabi, tana da proxy subcontractors a ƙasashe daban-daban. Mun ga abin da ya faru a 1992 a Argentina, lokacin da Iran ta tarwatsa embassy na Israel a Argentina, a Buenos Aires, babban capital. Mun ga abin da ya faru a wannan wuri. Mun ga abin da ya faru a Paris lokacin da Iran ta tarwatsa, ko kuma ta nemi ta tarwatsa bankin America a Paris through proxy subcontractors. Abin da yake nufi, general din yake nufi kenan, za su tashi cells ɗinsu, za su tashi subcontractors ɗinsu, proxy subcontractors za su tasa su kai har-hare a wurare, ma'ana kenan. Amma missile ɗin Iran ga range ɗinsa 4,000 kilometers. Ita kuma America is 10,000 kilometers from Iran. Missile din ita kuma, a statistic babu inda Iran ta nuna cewa tana da intercontinental ballistic missile. Waɗannan missile ɗinsa, manya-manyan missile ɗin Iran sun kaso kashi kusan hudu ne. Akwai short range ballistic missile, akwai medium range, akwai long range, akwai supersonic. A short range ballistic missile ɗin wato Iran akwai irin su wato Shahab 1 and 2, Shahab 1 and 2 a short range. In ka kuma ka shigo a cikin medium range, akwai irin su Emad, akwai irin su Qadr, akwai irin su Sejjil, akwai irin su Khorramshahr, akwai irin su Hajj Kasim, wanda yake ita Khorramshahr ita a Iran ta yi amfani da shi ta harba wato babban missile ɗin Iran ita ce. Akwai Khorramshahr 1, 2, 3, 4, 5, wanda yake tana cin kilomita 4,000 da wani abu. To wannan ita ce babban mai barna sosai. Sannan tana da supersonic, akwai Fateh 1 and Fateh 2. Akwai Fateh 110, ita kuma cruise missile da sauransu. So waɗannan su ne manyan missile na Iran wanda ke suna da haɗarin gaske a duk Gabas Tsakiya. Babu ƙasar take da ƙarfin missile na Iran ɓangaren ta kenan. Ita kuma akwai wato Saudi Arabia da Turkey, babu mai ƙarfin jiragen saman su da Israel da sannan da in ka zo sauransu Pakistan suna nukiliya da sauransu. To wannan abin da ya faru kenan. Shi wannan general din abin da yake nufi kenan, kuma abin da ya faɗa kenan. A wannan shine abin da ya faru.